Shafa kan wannan dattijo kashi na biyu da tabbatar mai da waɗanda suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ƙazata lama naman, da kuma ainihin mabahasi na ilimi kan abin da ya shafi ganin annabi a ƙarƙashin hadisin man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqadha wala yatamassalu shaytanu bi. Lalle wannan dattijo yana buƙatar saiti a sassaita shi daga yaji jahilan malamansa da jahilan ‘'ya'yansa da ƙannansa sun fito suna shirme akan addini, sai ya fito ya ta surutu. Daga gani ruɗin tsufa ya fara taɓa dattijon nan. To babu lalle za mu tabbatar mai da mabahasi na ilimi akan tabbatuwan ganin annabi, kuma za mu kawo mai kamar yadda ya nema, za mu ba shi karatu. Allah ya sa idan ya samu karatu daga wurinmu ya ansa ya yi amfani da shi. Saboda haka zan sanya muku abin da wannan tsoho ya faɗa, sai ya mai ɗan shafa kansa, ko da hadisi guda ɗaya ne ko biyu, sai in tabbatar mai da abin da yake nema daga wurinmu mu sufaye. Bari in sanya muku kuji.
Dan ko manzan Allah ba a wannan duniya bai ga annaba sai da aka yi Isra'i Mi'raji da shi. Kai za ka gansa a nan duniya? Da Allah ku gaya mana, a cikin malaman duniya tun daga kan sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'ina, wane ne ya taba cewa ya ga annabi ido da ido ba mu fatin shi? Daga kaji wannan magana to sufi ne ita mafiya wanda suka yi kowa tsananin.
To ga amsa zan baka tsoho, ga amsa zan baka, eh, ga amsa zan baka. Wannan amsan da zan baka a ƙarƙashin marra'ani fil manami fa sayrani fil yaqaza wala yatamassalu shaytanu bi. Ƙarƙashin wannan ka je ka duba a hadisin Damira. Idan ka je ka duba hadisin Damira bin Sa'alaba, wannan Damira bin Sa'alaba sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma ka je ka dubi tarihinsa, shine sahabin da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙaza bayan manzon Allah ya yi wafati. Wa an Damira bin Sa'alaba, daga Damira ɗan Sa'alaba, annahu atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, Damira ɗan Sa'alaba ya zo wajen manzon Allah, faqala, yace: "Ud'u Allah li bi shahada, ya Rasulullah, ina so ka roƙa min Allah in zan mutu in yi mutuwar shahada." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Allahumma harrim dama ibn Sa'alaba adal mushrikin." Allah ka haramta ainihin jinin ɗan Sa'alaba akan mushrikai, amma wal kuffar, da kafirai, amma Allah ka bashi shahada. Ƙala, sai ya ce: Fakuntu ahmilu fi audil qaumi. Ga maganan Damira ɗan Sa'alaba da yake faɗa, ya ce na kasance ina hawa, ina zabura a cikin mutane, ana yaƙi ne, na kasance ina zabura a cikin mutane. Fayutara aliyan nabiyu sallallahu alaihi wasallama, yaƙi ake yi, Damira yana yaƙi a can bayan kafirai, ana cikin yaƙi sai a rinka nuna mai manzon Allah, sai ya rinka ganin manzon Allah ya ƙazatan. Annabi ba yana wurin bane. Yace fayutara aliyan nabiyu, sai a rinka nuna min annabi a bayansu. Hakan sai ya ƙara min kuwa, sai ya ƙara min ƙarfi in ta kai sara, burina in samu in kawar da duk wanda yake gabana in isa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fayutara aliyan nabi sallallahu alaihi wasallam khalfahum, a bayansu. Faƙila, sai aka ce: yabna Sa'laba, ya kai dan Sa'laba, innaka latagargaru, latugarriru, innaka latugarriru, ya na ga kana bujurowa, wa tahmilu alal qaum, kana hawa kan mutane, kana hawa kan mutane. Faqala, sai ce: innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam yutara ali kalfahum, annabi nake hangowa a ainihin bayan su, ga annabi can ina hango shi a bayan su, kuma wannan bayan wafatin manzon Allah ne. Fa ahmilu alaihim, shi sa nake hawa kansu, hatta asila inda, har in je inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake. To ya kai tsoho, ka je ka duba hadisin Sa'alaba, za ka ga wannan ainihin hadisi wanda ya tabbatar da cewa gashi bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ana ganin annabi ido da ido. Sannan kun ji da kunnen ku yadda ya ce wai hatta su annabawa da annabi ya gansu ba a wannan duniya ba ne. Wannan ƙarya ne. Duk malaman musulunci na ilimi sun ittifaki annabi ya ga annabawa ne ya ƙazatan, ba a wata duniya ba. Kun ga da yake tsohon nan tataccen bakin jahili ne, kun ji ya ce wai a mi'raji.
Annabi ba a mi'raji ba ne ya ga annabawa, a Isra'i ne. Isra'i kuma babu kokonto, kowa a cikin malaman duniya ijma'i ne an tabbatar da annabi ya yi Isra'i ne da ran shi da hankalin shi, a kuma nan duniyan aka yi. Me ma'anan Isra'i? Shine tafiya daga ɗakin Umma Hani zuwa Baitul Maqdisi. Wannan annabi ya yi shi ne a farke, ba a bacci ba. Shine mafi ingancin ijma'in malamai. Daga Baitul Maqdisi, daga ɗakin Umma Hani zuwa Baitul Maqdisi an yi shi ne a farke ba a bacci ba, ba wani mai kokonto akan wannan. Amma da yake tsoho daman dan bindin bindin ne, dan neman suna ne, ya ce wai hatta ganin da annabawa suka ma annabi ai ba a wannan duniyan ba ce, to a wace duniya ce? Wai a mi'raji ne? To ba mi'raji ba ne, Isra'i ne. Idan an ce, bari in bambance maka tsoho na baka karatu, idan an ce mai Isra'i shine tafiyar manzon Allah daga ɗakin Umma Hani zuwa Baitul Maqdisi, shi ake kira Isra'i. Idan an ce mi'raji, shi kuma shine tafiyar manzon Allah daga Baitul Maqdisi zuwa ya je ya gana da Allah. To inda annabi ya gana da annabawa daga ɗakin Umma Hani zuwa Baitul Maqdis an yi shi ne a farke a cikin dare, kuma a wannan duniyar tamu ne, ba a ainihin wata duniya ba. Kuma shine hadisin da Albani ya kawo shi kuma ya inganta shi a cikin littafin sa Sifatu Salatin Nabi. Idan ka duba zaka ga wannan a cikin littafin sa Al-Isra wal Mi'raj. Albani yana da littafi mai suna Al-Isra wal Mi'raj. Idan ka duba cikin littafin zaka ya kawo wannan hadisi wanda manzon Allah bayan Annabi Musa ya yi wafati, Annabi Ibrahim ya yi wafati, Annabi Adam ya yi wafati, annabawa duk sun yi wafati, amma kuma annabi ya gansu ido da ido. Shin ido yakan iya ganin waɗansu annabawa amma ba zai iya ganin annabi ba? Shin waɗansu annabawa za su iya yin wafati sun mutu a gansu amma annabi bai kai wannan matsayin a gan shi ba? A shin waɗancan annabawa a wurinku sun fi annabi daraja kenan? Babu jayayya a malaman duniya, ijma'i cewa annabawan nan Annabi Musa yayi wafati, Annabi Adam yayi wafati, Annabi Nuhu yayi wafati, Annabi Ibrahim yayi wafati, amma kuma gashi Allah ya tayar da su sun tashi sun yi sallah tare da manzon Allah. Zaka ji Yusuf Nabahani, Allah ya kara masa yadda, yana cewa al-anbiya'u jami'uhum ahya'u lamma ata baital muqaddas ja'u salla bihim wa hum ladayhi wila'u kana al-imamu wa kulluhum ma'muma. Yace al-anbiya'u jami'uhum ahya'u, annabawa gabaki ɗaya rayayyu ne. Lamma ata baital muqaddas ja'u, lokacin da manzon Allah ya je Baitul Maqdis, Jerusalem kenan, ja'u sun zo, salla bihim yayi sallah da su, wa hum ladayhi wila'u, dukkan su suna ma annabi biyayya, suna ma annabi caffa. Kana imama, annabi shine shugaba, wa kulluhum ma'amuma, dukkan su mamu ne. To saboda haka tsoho, gashi na fara shafa kanka da hadisi, hadisin Damira, wanda bayan wafatin annabi sallallahu alaihi wasallam gashi kuma Damira ya ce ya ga manzon Allah. Hadisi ne kuma mashahuri, hadisi ne ingantacce. Abin da nake so ku fuskanta shine ku tabbatar da al'umma, wallahi mutanen nan ba sa karatu, ba sa karatu. Ga abu akan matan sarki da da ido da sa gani. To bari in ƙara tabbatar maka da mutanen da suka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bayan wafatin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka duba, zan baka al-mabhathul ilmi fi ikhtilafil ulama fi imkaniyyati ru'yatin nabi sallallahu alaihi wasallam yaqaza ba'da mautihi, al-ijma'u fi ru'yatin nabi. Malaman da suka yi ijma'i wurin ganin annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin hadisin Abu Huraira wanda ya ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na ji manzon Allah yana cewa man ra'ani fil manami fa sayrani fil yaqadha wala yatamassalu ash-shaytanu bi. Hadisi ingantacce ala shart al-Bukhari wa Muslim. Annabi ya ce man ra'ani fil manami, wanda ya gani a cikin bacci, fa sayrani fil yaqadha, da sanni zai gani ido da ido, wala yatamassalu ash-shaytanu bi, shaytan baya ainihin kama da ni. Babu wani shaidan da zai zo ya ce ya yi kama, ba wani wanda zai yi kamanceceniya da annabi, ba shaidan ba zai iya kamanceceniya da annabi ba. To ka je ka duba cikin malaman da suka ce ana ganin annabi ya kaza, akwai Ibn Hajar al-Haitami a cikin Alfatawi nashi, Alfatawi hadisi nashi, ya tabbatar da ainihin ana ganin Annabi Muhammadu a shafi na 217 daidai. Idan ka duba Imam Suyuɗi, Allah ya ƙara masa yadda, shi ma yana ɗaya daga cikin mutanen da ya tabbatar da ana ganin annabi. Ba ma haka bal shi ma da kansa ya ga annabi ya kaza, ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qazatan bi Bagdada, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ido da ido a Bagdad. Shin idan ka duba cikin littafin sa Tanwirul Halaki fi imkani ru'yatin Nabi sallallahu alaihi wasallam wal Malaki. In ka duba zaka gani yana daga cikin malaman da suka tabbatar da ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Sannan kuma in ka duba Alhawi lil Fatawi, nan ma zaka gani nasa ne. Sannan akwai Abul Mawahib Ashazali. Abul Mawahib, in ka duba cikin littafinsa Dabaqatul Kubra Lisha'arani, zaga ya kawo, ya turo bayani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ganin shi. Sannan kuma in ka duba Sha'arani ya kawo shi ma a cikin Ad-Dabaqatus Sugura. Sha'arani, Imamu Sha'arani ya kawo a cikin Ad-Dabaqatus Sugura, shi ma mujalladi na 2, shafi na 60 da ainihin tara, za ka ga inda ya tabbatar da ana ganin Annabi Muhammadu. Sannan idan ka duba cikin Rimahu Maulana Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, shi ma ya tabbatar da ainihin ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan idan ka duba daga cikin malaman tarihi, akwai Khaujali, shine Ibn Abdurrahman bin Ibrahim. In ka duba cikin littafinsa Dabaqatu ibn Dayfillah, in ka duba shi ma shafi na 190 daidai, za ka ga inda ya tabbatar da ana ganin Annabi sallallahu alaihi ya kaza bayan Annabi ya wafati. Idan ka duba akwai Muhammad bin Alawi al-Maliki a cikin littafinsa Az-Zaka'irul Muhammadiyya, shafi na 259, shi ma za ga inda ya tabbatar da ana ganin Annabi Muhammadu. Idan ka duba akwai Muhammad Fa'adil Farshudi, shi ma a cikin littafinsa Al-Qurbu wat Tahani fi Hadratit Tadani, Sharhu Salawatil Muhammadiyya Lissadati Sufiya, in ka duba shi ma zaka gani. Sannan ka duba akwai Aliyul Ja'far al-Mulaqab Zainul Abidina, shi ma ya tabbatar da ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kaza. To saboda haka wannan dattijo, ni mai ɓaro ta nazo na ɗan shashafa kanka abubuwan da kake halakar da mutane. Ina ganin kaman kai dan Nijar ne, makwabciyar ƙasar mu Najeriya, wanda mutanen Nijar akasarin su sufaye ne, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To an samu irin ku almajiran Wahabiyawa, kuna so ku halakar da al'umma, ko kuma ainihin nuna musu cewa manzon Allah ba komai ba ne. To muna nan, duk motsin ku wallahi muka gani, wallahi sai mun mai muku da raddi. Yan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Annabi Musa, ya ga Annabi Isa, ya ga Annabi Ibrahimu, ya ga Annabi Nuhu, ya ga Annabi Adamu, bayan kuma dukkan su sun rasu. A ina ne? A Baitul Maqdisi. Har ma aka je wurin mai Jibril ya ce, "Ya Rasulullahi, tashi kai alwala." Kowa ya alwala. Annabi ya ce, "Ina tunanin Ibrahimu shine abul anbiya, ina tunanin shine za a ce ya zo ya ja limanci, kuma bayan fa duk sun yi wafati." A'a, Jibril ya ce, "Ya Rasulullah, ai antal imamu wa kulluhum ma'amuma, dukkan su mamu ne, kai ne limamin." Haka Annabi ya ja su sallah kuma bayan sun yi wafati. To ta yaya za a ce Annabi Ibrahimu ya rasu an gan shi, Annabi Adamu ya rasu an gan shi, Annabi Nuhu ya rasu an gan shi, Annabi Musa ya rasu an gan shi, a ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine ba za a iya ganin sa ba? To bari in sa muku wani bidiyon wani Balarabe masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda zai tabbatar muku da ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda Imam al-Jazuli mai Dalailul Khairati shi ma yana ɗaya daga cikin mutanen da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaza. Idanunku, tunda ku idanunku makaho ne, man kana fi hadhi a'ma wa fil akhirati a'ma wa dalla sabila. Tunda ku kun ce ba a gani, sai dai ku ne idanunku ba zai gani ba, amma wanda idanunsu ya kai ganin manzon Allah, wallahi suna gani. Bari in sanya muku wannan ainihin bidiyo ku gani, ku tabbatar da cewa lallai ba wai kawai mu ne baƙaƙen fata ko kuma almajiran shehu muke cewa ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma sannan daga cikin waɗanda suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama akwai Maulana Sahibul Faida Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, shi ma yana cewa ra'aitu Rasulullahi nassa bi annani safirun lahu fil kainatil mukallisu. Na ga manzon Allah, Annabi ya gaya mini cewa wallahi ni kalifansa ne a bayan duniya, mukhallisu. In kana son tsarkin zuciya, in ka zo wajena wallahi zaka samu. Yana cewa ra'aitu Rasulullahi jada bi bugyati, na ga Annabi ya mun wata irin kyauta, wa ma gaba anni dahara, Annabi bai tabbace min tsawon zamani, barran wala bahara, ina kan tudu ne ko ina cikin rafi ne. Salamun ala dahal aminu jalisi, amincin Allah ya tabbata a bisa wannan mai tsarkin wanda duk sanda na waiga tare da shi nake gani na a kusa da ni, Muhammadin Rasulullah. Zaka ji yana cewa ra'aitu Rasulullahi jaharan wa yakzatan bi Barisa hal zakal mahallu mahalluhu. Na je Baris, anan ma na ga manzon Allah ido da ido, har nake tambaya shin wai daman Annabi a Baris yake ne? Sannan bacin nan yakan ce uritu bi khairil khalqi khaira mara'i, na Shakka wal aswa wa kulla mira'i wa hayyata shauqi wal mahabbata waddana wa arraqani izna ma ahlu kibai. Yana cewa uritu bi khairil khalqi, ni Barhamu an nuna min mafi alkhairin halitta shine Annabi Muhammadu. Khaira mara'i shine mafi alkhairin abin gani. Na fashakka, ganin Annabi sai ya kore min kokonto, wal aswa da dukkan wani mummunan abu, wa kulla mira'i da dukkan ba'a na zamani bana ba'a, duk abin da zan faɗa maka Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka bari in sanya muku wannan bawan Allah ku ji, sai in muku tarjama insha Allahu rabbi. Bari in sanya muku shi ku ji shi insha Allah.
كتب كتب لها الله سبحانه وتعالى القبول في الأرض، ألفها بعض السادة من العارفين بالله المتعلقين به صلى الله عليه وسلم، وأخلصوا فيها حبا له صلى الله عليه وسلم، فكتب الله لها القبول بجاه المقبول صلى الله عليه وآله وسلم. على رأسها كتاب دلائل الخيرات وشوارق الأنوار في الصلاة على النبي المختار صلى الله عليه
Yace akwai waɗansu littattafai waɗanda waɗansu bayan Allah suka rubuta, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa littattafan kuma sun amsa, sun samu amsuwa a wurin bayan Allah. Daga cikin waɗannan littattafan akwai littafin Dala'ilul Khairati wanda Imam al-Jazuli ya rubuta a cikin yabon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
عليه وآله وسلم. هذا الكتاب الأعجوبة في بابه يعتبر سيدنا رسول الله في الصلاة عليه. ألفه أحد أهل بيته صلى الله عليه وآله وسلم، وهو الإمام الجزولي القطب الكبير.
Yace wannan littafi wani irin taska ne mai girma kuma mu'ujiza ne daga cikin mu'ujizozin manzon Allah, wanda ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wannan littafi wanda ake kira Imamul Jazuli. Imamul Jazuli shine wanda ya rubuta wannan littafi Dalailul Khairati, kuma ɗaya ne daga cikin jikokin Annabi Muhammadu. Ma'ana Imamul Jazuli shi ma sharifi ne, jikan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
وقصته في تأليفه لطيفة، أنه ذات مرة وهو من العلماء ومن السالكين طريق التصوف، ولكن لم يكن بذاك المكان في القطبية ولا في الرتبة.
Yace labarin wannan bawan Allah labari ne mai daɗi, kuma shi Imam Jazuli yana ɗaya daga cikin manya-manyan bayan Allah, kuma sufi ne, ya riƙe ɗaya daga cikin ɗariƙar sufaye, wanda tarihinsa ya zama ainihin abin koyi ga mutane.
كان في فلاة وأراد أن يتوضأ ووقف بجنب بئر فلم يجد دلوا ليدلو به الماء، بقي يبحث، فرأته فتاة صغيرة ترعى الغنم راعية، فجاءته قالت له يا سيدي عما ما تفعل؟ قال هاني. قالت له أنت الإمام الجزولي، يعني شيخنا الكبير، ويعني وما لقيت كيف تطلع الماء. قال كيف؟ بعد فبزقت في البئر فصعد الماء فأمسك بها. قالوا لي ببركة السر هذا من أين نلتيه؟
Yace daga cikin abubuwan da ya himmantar da shi ya wannan littafi na Dalailul Khairati, ya zo bakin wata rijiya yana so ya ja ruwa, sai ya samu rijiyar babu ruwa, akwai ruwa amma babu guga. Ya rasa yadda zai, yana so ya amfani da ruwan ya sha ko ya alola. Sai ga wata 'yar yarinya budurwa ta zo bakin ruwan, ta zo bakin rijiyan da abin da 'yan ƙwararraki haka ko ƙwarya ko tulu za ta ɗebi ruwa. Tana zuwa sai take cewa kai, wannan kamar babban malamin nan Imam al-Jazuli, babban shehun malamin nan. Yace ni ne. To ya na ganga kana tsaye a nan a bakin rijiya kuma kamar ruwa kake da buƙata? Yace wallahi na zo ina son ɗeba ruwan ne kuma babu guga. Yace wallahi kawai yarinyar nan sai ta ce ma ruwan taso. Wannan dalili shine yasa ya koma shi ma ya ci gaba da salatin manzala. Yace ta ce ma ruwan taso a ɗebe ka. Kawai sai ga ruwa ya taso ya zo bakin rijiyar. Kawai ta sa wannan abin kamfata ta kamfato ta bashi yi amfani da shi, ita ma ta kamfata ta tafi gida. Na'am.
قالت ببركة الصلاة عليه، بكثرة الصلاة عليه. ليت بناتنا يكونون هكذا، يكونن هكذا. نعم.
Wannan yarinya ta samu wannan matsayin ne ba don komai ba saboda yawaita salati da take ma annabi. Sai ce ina ma yaran mu mata su ma su zama masu yawan yin salati ga manzo Allah. Wannan kissa har ma ya tambaye ta a gaba yake ce mata aina nilta hazil karamati wad darajati, ya aka kika samu wannan karamcin da wannan darajar? Ni gani ina jin kishi amma kina ce ma ruwa ya taso, ruwa ya taso kin ɗebe shi. Wannan yarinya ta ce kullum ba ta bacci sai ta ma annabi salati kafa 10, kafa 10 take yi. Daman annabi yana cewa ahabbul a'mali ila Allah adwamu hawa in qalla, aikin da Allah ya fi so shine wanda aka dawwama ana yi koda ɗan kaɗan ne. To kaga salati take kafa 10 ta kai makamin da in ta ce Allah ya yi abu take yanki Allah ke yi. To wannan dalili ne yasa Imam al-Jazuli ya wuce ya ce kai yarinya tana ma annabi salati har ta kai makamin ta ce Allah ya abu take yanki Allah yi. To shine ya zauna shi ma ya fara rubuta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin sayyidil shahidina. Haka yayi ta rubuta dalailul khairati, dalailul khairati daga farkon shi zuwa ƙarshen shi ya kai kusan ainihin izu 6, kamar da ƙarsami Allah zuwa nasi. Na'am, bari mu ci gaba da jin shi.
فمن هناك عاهد الله سبحانه وتعالى أن يعتكف على الصلاة على سيدنا رسول الله، ثم ألف هذا الكتاب في خلوته دلائل الخيرات، وصار ملازما له يقرأه في اليوم حوالي 7 مرات.
Daga wannan ne sai ya alkawari wa Allah cewa zai kafu a bisa rubutun salati ga manzala sallallahu alaihi wasallama. Ya je ya shiga halwa ya rubuta wannan dalailul khairati kwatankwacin izu 6, kuma har ya sanya shi lazimi kowace rana sai ya karanta shi kamar sau 3 ko sau 7. Kowace rana sai ya karanta shi kamar sau 3 ko sau 7, bai yadda ranar ta wuce salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dalailul khairati. Na'am.
كاملا مع الأوراد البقية حتى فتح الله عليه، وذهب إلى وجعل خلوة في المسجد النبوي الشريف حتى اجتمع بسيدنا رسول الله يقظة. قال: وقفت عند الشباك الشريف وقلت: السلام عليك يا زين الأنبياء يا زين المرسلين، فسمعته ورد علي: وعليك السلام يا زين الصالحين صلى الله عليه.
Yace da ne ya je shiga halwa a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ta salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya kai da Imam al-Jazuli ya ga manzon Allah ya kazatan. To kun ga mun kawo mahallin shahid, har ya kai da ya ga manzon Allah ya kazatan. Kaga ashe ba mu ba ne baƙaƙe kawai muke da aqida cewa akwai wanda suke ganin manzon Allah ido da ido. Ashe ba mu ba ne baƙaƙe, ashe akwai fara ma Larabawa wanda suna da aqidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana iya ganin shi bayan ya koma ga Allah. Yace yana cikin masallacin Annabi yana ittikafi, yana ainihin halwa, ya shiga halwa kawai har ya kai da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kazatan. Yana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce assalamu alayka ya abal anbiya ko ya sayyidal anbiya. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alayka salam ya Abdullahi Salih ko abin da ya kama da haka. To saboda haka lallai mun dan shafa kan wannan dattijo cewa ya kamata ya koma makaranta ya bincika. Ina ganin kamar dan makwabtan mu ne nan Niger. Lallai dattijo wannan aqida da ka ɗauko, wallahi ka ɗauko aqidar da zaka bi ma ƴaƴanka da jikokinka abin kunya. Wallahi aqidar kin annabi zaka bi ma ƴaƴanka mummunan gado. Ya kamata ka sake ta. Ina da tabbaci wallahi dattijo babanka ko mamarka ko kakanka ba a cikin wannan aƙida suka yi wafati ba. Domin da ganin ka dattijo da zaka iya kai shekara 60 ko sama da haka. Ya kamata ka dawo matafiya irin ta manzon Allah, ka bar addinin Ibn Taymiyyah, domin Ibn Taymiyyah shine Allahn ku, Ibn Taymiyyah shine annabin ku, Ibn Taymiyyah shine abin koyin ku. Ya kamata ka dawo addinin manzon Allah, ku bar addinin Ibn Taymiyyah. Saboda haka ƴan uwa wannan kenan a taƙaice hujja baliga wacce na san duk wani bawahabi da zai karo da wannan karatun za a bashi hujja, sai dai wallahi kiyayya kawai ya sa ba zai ansa ba. Muna ta baku karatu a bagas abinda baku taba ji ba, baku sani ba, haka muke fito musu da muke fito muku da su, mu baku ku karanta ku gani, amma da yake ba gaskiyan kuke nema ba ku ki ansa. Saboda haka ƴan uwa a isar da saƙon nan ya isar dukkan masoya manzo Allah. Duk wanda ya ce maka ba a ganin annabi to haddace wannan hadisin, hadisin Damir bin Sa'laba da kuma hadisin Isra'i da aka yi na manzo Allah, ya ishe ka hujjan tabbatar da cewa ana ganin manzon Allah ya kaza bayan yawa fati. Kuma wa'annan su ne kaɗan daga cikin bayan Allah wanda suka tabbatar da ana ganin manzo Allah. Suna da yawa sosai, ba lokaci da zamu tsawaita, sai dai in muga irin wa'annan abubuwan ba za mu bari suna yawo a duniya ana halaka mutane ba. Wallahi sai mun tsaya mun yi magana. Duk abin da muke zamu bari mu ba da lokacin mu saboda manzon Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.